Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu muna cikin wannan littafi mai suna Illar Mata, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. Masu sauraro suna fi da mun kwana inda muka ji. Ido ta fito ta sha'awar take bashi domin tana taku ne cikin nutsuwa sai ka ce mai tausayin ƙasa. Tana isowa cikin mota ya sakar mata wani murmushi mai mallakar zuciya. Daɗi ai bai san kina kitso ba, da na turo kin yi wa ya antinki. Ta watsar masa wata irin idanuwa tana murmushi, anti fa kace. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel, masoya sai kun ji ni. Amma ko kin san ba a sauya wa tuwo suna, ko me ta miki har yanzu ya rikice kina ji, ni ban son ki dinga sa abubuwan da Zainab ta miki a rai. Shikenan uncle, na ji komai ya wuce. Ya ɗan faɗaɗa murmushin shi, ashe zaki bi ni ki mata kitso kenan. A'a uncle, kayi haƙuri sai amarya ta zo zan mata. Tayi maganar ne a hankali tamkar mai raɗa, da don ya maida hankali ga sauraron ta ba zai ji abin da take faɗa ba. Shi kam maganar yarinyar tana burge shi, don haka baya gajiya da hira da ita. Ta iya kashe murya ya kawar da zancen da ta fara yi, ya ce, wai shin Sakina baki da wani zuwa ke kenan daga gida sai maƙwabta, sallah guda ai ya a ɗan fita yawon ko da ziyarar ƴan uwa ne. Tayi shiru yayin da ta ƙaure kanta gefe don ba za ta jure kallon ba. Ita ba abin da ya fara damunta irin yadda uncle yau ya sakar mata idanu sai ka ce ba ƙanwar shi yake magana ba. Duk takura take ta matsu ya sallame ta koma ta cigaba da kitson ta. Ganin tayi shiru sai ya kira sunanta a hankali cikin wata irin siga yanda ya ja kalaman ƙarshe cikin maƙoshin Sakina. Ita kanta sai ta ji tsikar jikinta ta yi yar wanda har ta kasa amsawa, sai bin sa kawai tayi da kallo. Gashi kallon idanuwan shi ma wata shegiyar kasala yake saukar mata. Wai shin yau me ke faruwa ne tsakaninta da uncle, ta faɗa a ranta. Sakina ya sake kiran sunanta. Na'am uncle. Ɗan su juyo da kanta cikin motar shi, kina son fita yawo? Sai da ɗan lumshe idanu sannan ta gyaɗa kai. To abinda za a yi, ki shirya da yamma rana tayi sanyi zan kai ki yawo. Sai dai ta daidaita nutsuwarta sannan ta amsa, to uncle. Ya sa hannu ya ɗebo sababbin kuɗi gaban motar shi, ko ƙirgawa bai yi ba, bari in baki karɓa barka da sallah ko ba kya so. Ya watsa mata idanuwa don ya ji abin da zata ce. Ta ɗan langaɓar da kai cikin mota tana murmushi, uncle kar fa ka bar shi, ka ga fa ba abin da zan saya ni kuma in baka karɓa ba ashe za mu kwana ana jin. Ya faɗa haka sai ta sa hannu ta karɓa ta yi godiya da riƙe ta matsu da shiga gida. Tsayuwar da ta yi jikin motar tashi ita kaɗai ta san abubuwan da kallon shi ke haifar mata da wani ɗan ƙamshin fitinannen murmushin sai tashi yake ta ko ina. Ta kam yau wasu irin abubuwa take ji wanda ba a ta saba jin su ba in tana tare da uncle, amma bata bari ya gane halin da ta shiga ba, sai da ƙyar ta samu ya sallame ta sannan yayi motar shi ya tafi. To ta so ta tsayuwa tunanin wani abu, amma daga baya sai ta kawar da bar shi akan shaƙuwa ce ke tsakaninta da Uncle Nura. Shi yasa suka haɗa baya son rabuwa da ita, amma bata ji zata ja yawo da ya ce zai kai ta, domin a yammacin ranar sallah ne take sa ran zuwa baƙunta wani sabon saurayin da tayi Sunusi. Dududu ba su yi wata 2 da haɗuwa ba, amma ya shiga ranta sosai har ƙauye yake binta, don haka ta ƙudiri ranta wannan karon dole ne mai ta gabatar da shi ga uncle ɗinta, da yake samarinta gaba ɗaya ta daina wasu bin umarnin uncle. Amma fa wannan bata jin zata iya haƙuri da shi, domin yayi mata alƙawari duk irin karatun da zata yi zai iya jiranta, don haka take son uncle ɗinta ya san da zaman shi har ya gamsu da tuhumar ta. Nura ya isa gidansa ya iske Aliyu abokin shi yana ta zaman jiran shi, suna haɗuwa suna tafa. Kai mutumina, wasa wasa fa ka shigo gari. Yaji yadda ke komai ya daɗa faɗaɗa. Murmushin sa, kai bakin nan nawa da labari fa, daɗe ana jiran ka tun saukowa daga idi, ganin ka na fito na rasa inda ka shiga, yanzu ma shirin tafiya nake sai Allah ya kawo ka. Me ya faru? Wayar ka ne tana bugawa na ji a rufe. Yayi murmushi, ai dole ma na rufe wayata, in fa can gidanmu tun safe tare da ƴar lelen tawa, ka san idan ina hira da yarinya ban san abin da zan katse min hira. Kai mutumin baka da dama Allah, yanzu da gaske son ƴar nan taka kake yi. To menene ai abin nan ban gata wani ai gara ni na aure, yanzu ma daga samartaka nake da yamma ma ta ɗin zan koma, kasan ba gajiya da ganinta. Wai kana son ka ce min da gaske yarinyar ta amince? Kai har yanzu ba a je ga tambayar ba, dai bin cikin hikima don har yanzu bata so abin da ake ciki ba, amma a haka zan ta yi dabaru in daɗa janta a jiki har lokacin da zan aure ta. Aliyu ya ce tab, kai ka ci shirmanka kake, ita yarinyar ma har yanzu bata san kana yin haka a matsala, don na san ko ta ji zancen da wuya ta ƙi, saboda na lura akwai ƙauna a tsakaninmu, sai dai yarinyar tana da kunya sosai. Kuma ni ina ganin ya dace ka sanar da yarinyar tun da wuri domin ka ji ra'ayinta, kaga ko ba komai dai ka bata haƙƙinta. Eh to haka ne, nima na san yin haka shine yafi dacewa. To amma akwai abin tunani a nan, abin da nake tsoro. A'a sai ka faɗa, ni gudun kar a yi mata ta tsorata tun kafin a ɗaura auren, domin ta riga ta san fitinar matata Zainab lokacin da ta kai Katsina Sakina Abuja, ba irin rigimar da ba mu yi ba, har marin Sakina Zainab ta taɓa yi saboda tsabar kishi, tun ban ce ina son ta ba. Zainab ta raya haka a ranta tun sannan na lura yarinyar ta tsorata a da kishin Zainab, shi yasa har yanzu na kasa gaya mata ina son ta, amma lokuta da dama nakan nuna mata alamomin dan yarinya ce dai, shi yasa ta kasa fahimta. Aliyu ya ɗan nisa nan fa ina ga gagarumar aiki a gaban ka bai zo ba bari ya wuce, na yi maka fargabar ranar da Zainab ta ji zaka yi mata kishiya a wannan rana ma raba ku sai Allah, don ni kaina tsoron matarka take yi. Nura ya ɗan yi dariya, ka ji ka faɗuwar gaba asarar namiji, ai ni na isa gida Zainab ɗin me ya wuce ce kaɗai ka manta, namiji kake kuma in daɗe da mijin mace huɗu, don haka dole ne nan gaba na jajirce na zama jarumi kaina, don bazan yarda a wannan fitinar ta Zainab ba, dole ne in je mata birki, kuma muddin tana so dole ne ta haƙura da zauna da Sakina. A bisa al'adar kowace sallah idan Nura ya zo Sokoto yakan shirya fati na iya zuriyarsu, danginsa kawai ya gayyata, duk ƴan uwa sun haɗu a yi musu ayi girki a can a sha a can da shaye-shaye na kayan lashe-lashe da tanɗe. A wannan fati ya kai ɗan ƴan uwa gaba ɗaya danginsa na wajen da dangin na uwa da dangi na uba. Sannu a hankali, don haka wannan sallar ma kowa da wacce ya shirya fatin. Ranar 2 ga sallah duk dangi kowa da kowa ya zo, har jama'ar su na ƙauye duk sun hallara a ɗakin taro ɗinke ƴan uwa na nesa tana kusa, dangi gaba ɗaya sun haɗu. Sakina ita Anty Fati sun shigo ƙarshe, don haka Uncle Nura gaba ɗaya hankalin shi ya koma kan Sakina, ganin yake gabaki ɗaya ta haska wajen, kullum daɗa kyau take masa, gashi tayi wani kyakkyawar shiga, sanye take cikin wani haɗaɗɗen yadi ruwan ƙasa, sannan ta kamu lafiyayya da naɗa jikinta, ita ma kalar ƴan yadin ce, takalminta mai tsini, ganin jakar sun ɗau ƙasa, nan take ya bada zaɓin su, don gaba ɗaya set kayan nashi ne ya zaɓo, hatta ɗinkin sai da ya zaɓa ɗinkin dan yake so sannan aka ɗinka masa, gashi kuma ta sa yayi mata. Shi dai gani yake duk cikin zuri'a Sakina tafi kowa kyau, kuma son ta ne yake kiɗima shi haka oho, shi kansa mamaki yake yarinyar ta hargitsa masa kwanya, har tunani yake hana mishi bacci. Kullum son ta sai ƙaruwa yake a zuciyarshi, gashi yanzu ma tun da ta shigo ita yake bi da kallo. Jim kaɗan bayan an buɗe taro da addu'a, mai gabatarwa ya fara bayani cikin lissafawa dattijawan ana ce masa Kawu Mudi, wanda ƙani ne ga gurin mahaifinsu, shine mai gabatar kowanne taro. Aka yi kiran mutane ɗaya bayan ɗaya, gabatar da mutane suna a yaba dangin takar da wannan family ɗin nasabar ta na uwa ta uba, sannan a fito a ƴan uwa gabatar da su ga dangi. Haka aka cigaba da gabatar da ƴan uwa dai daki daki, kowa da ƴaƴan shi, har aka zo kan mahaifin Sakina, uwar da uba duka aka gabatar da su, yanke dangin juna ne. Aka fito da ƴaƴansu aka fara gabatar da Sakina. Mai gabatarwa ce wannan ita ce Sakina, babbar ƴarsu, amma tana hannun Inna Hauwa a matsayin ƴar auta, sannan kuma ƴar lele ce a gurin Alhaji Nura. A nan aka fara ɗauke rif-rif, gaba ɗaya jama'ar suka fara sowa da hayaniya. Haka dai aka yi ba wuni Anty Zainab daɗi ba. A nan take ta ƙulla Uncle Nura da ke kusa da ita shima ya fahimci musabbabin ɓacin ran nata, girgiza kai kawai yayi, shi ya san yanzu har tausayin ta yake ji, don ya fahimci wannan kishin nata a cikin jini yake, mai raba ta da shi sai hukuncin Allah, amma ya san ba kanta ba ne. Ya dube yana ɗan murmushi, ta harare ta kau da kai, shi kuma ya watsar da ita ya maida kallon shi ga kallon Sakina. A haka har aka kammala taron aka tashi, amma an saka sanar da iyayen su tsaya akwai wata ganawa da za a yi. Bayan duk an watse ya dattijo suka zauna suka tattauna maganar auren Nura da Sakina. Kawu Sale ya ce tun na maina ne, ba sai an tsaya wani ɗaurin lokaci, kamata yayi kawai a tsaida ranar ɗaurin aure, komai a gama a cikin ƙanƙanin lokaci, bashi matar shi ya tafi da ita Abuja. Ko yayi kuka gani? Nan take duk ƴan uwa kowa ya amince, kowa yayi murna da waɗannan haɗin nan. Iya suka yanke ranar ɗaurin aure ran Lahadi mai zuwa. Kwanaki ranar ɗaurin Lahadi 5 kenan nan gaba daidai. Iyayen Sakina sun ce babu abin da suka buƙata, sun yafe komai. Sakina babanta ya ce ya ɗau nauyin biya. Mahaifinta kuwa bata da ta cewa komai dai ta ce a ɗiyarta Inna Hauwa ce, don haka duk abin da Inna ta zartar daidai ne, babu ruwanta da maganar aure Sakina. Don haka dai aka tashi daga taron, duk ƴan uwa kowa ya koma gidansa. Lokacin da Bilkisu zata koma gida ne ta janye Sakina suka tafi, zata yi kwana 2. Bai san tare da suka tafi Gusau ba sai da ya je gidan Inna ya nemi Sakina, aka shaida masa ta bi Bilkisu Gusau. Haka bai yi masa daɗi ba, ya ji haushi sosai domin ya so ace Sakina ta zauna a gida, ta haka ne zai ji daɗin jin hankalin tana son sa jiki, don haka ya kasa jurewa. Washegari ya tafi Gusau da hankalin gidan ƙanwar, yana isa ƙofar gida yayi hon agogo Sakina ce ta fito. Ga mamaki sai ta ga Uncle. Nan take ta faɗa murmushin ta game da baki. La Uncle ya sakar mata murmushi, yaya dai kina nan kina mamakin ganina a Gusau ne? Ta ɗan ƙanna ido tana dariya, gaskiya Uncle dole na yi mamaki, saboda me ya buƙata ce gani na ita kanta Anty Bilkisu kwanan ta 2 da tahowa daga Sokoto. Ya zuba mata ido, ai da ba wajen Bilkisu na zo ba, na biyo ne in ji dalilin da zaki taho Gusau baki gaya min ba. Ta ɗan langwaɓe kai cikin shagwaɓa, to amma dai Uncle ai na san dai zan dawo kafin ku koma Abuja. Ya ɗan sha oh a dalilin ki kenan tahowa ba da izini na ba. Tayi shiru, ya sakar mata wata idanuwa, tambayar ki nake, kin yi shiru. Ta ɗan da kai yayin da ta ƙasƙantar da murya, to Uncle kayi haƙuri, na yi kuskure, amma gaba bazan sake ba. Haka dai tayi, abin ya burge shi domin yarinyar tana da sauƙin kai, komai nata cikin sauƙi, bata ɗauki zafi, komai irin laifi mutum zai tuhuma babu ruwanta da musu, ita dai a yi haƙuri. Cikin murmushi ya ce shikenan, na haƙura, komai ya wuce. A nan ya fito daga mota suka shiga cikin gida, ta ga falon sannan ta tafi ta taso Bilkisu daga bacci, ta shaida mata Uncle Nura ya zo, sannan ta nufi kicin. Bilkisu ta fito daga ɗakin bacci cikin tsokana ta hau yi wa ɗan uwan nata dariya, kai lallai yaya Nura ka mance mace akan yarinyar nan, yanzu har ba za ka iya yin haƙuri ba sai ka biyo ta sawu. Sakina da ke kicin kunnen ta ya jiyo mata maganar Bilkisu, amma kuma sam bata kawo wani irin abu a ranta ba. Sai yanzu ko sunan magana ne akan yarinyar ba aure, don haka bata tsaya sauraron su ba, kawai sai mamaye hankali akan abin da take da yake daman ita bata fiye sauraron duk wani abun da bai shafe ta ba. Sai dai Bilkisu ta gama yi wa yayan nata shegantaka sannan ta gaishe shi, bi ta da harara, ke tafi can mutuniyar kawai, don da rashin hankali sai ki kama ki taho da matar mutum ba da izini ba. Bilkisu ta saka ƴar dariya, kai yaya Allah sarki, da ka san dabarar da na shirya ba za ka ji haushi na ba. Wace irin dabara ta sa ki taho min da yarinya? Ta ce ai saboda na je ja ka ce ba ka son Sakina ta san maganar har sai an ɗaura muku aure, shine kuma na ga muddin tana gidan Inna dole ina mutane sun je a dinga yawan tada zancen ɗaurin auren, kaga dole yarinya ta gano, ko ba haka ba? Nan take Nura ya girgiza kai cike da gamsuwa da maganar ƴar uwar tashi. Suka ɗan tsaida mai lokacin Sakina ta shigo ɗauke da tire, ta shiryo musu abubuwan motsa baki. Gaban shi ya ɗauki tambola ya cika shi da lemo ya shanye, ya dube ta, muna tattaunawa ne da antinki akan batun aure na, ya kamata kema ki zauna ayi shawarar da ke. Murmushi kawai tayi ta ɗan sunna kai cikin kujera, amma cikin zuciya tana farin ciki da auren da uncle ɗinta zai, har ɗoki take ta ga matar da zai aura. Wace irin yarinya ce mai sa'a haka, domin dai ba ko kuma san uncle namijin ƙwarai, gaskiya haƙuri sai kace kamun domo ɗaukin zafi, gaskiya kam duk matar da ta aure ta more. Sun daɗe suna hira da Bilkisu, amma Sakina Kamar bata falon, sam bata sa musu baki, sai da ya tashi zai tafi sannan tayi masa rakiya har bakin mota. Samun kwana 2 ɗaurin auren Uncle Nura, yana son ya sanar da matar shi Zainab, amma ya rasa inda zai ɓullo. Shi kansa fargabar gaya mata yake saboda gudun fitinar. Gashi yanzu sun shirya ɗan samu kanta, komai take so takan yi masa, komai ya zama bata hanawa, don haka zaman nasu ya zama zamzam a dai wannan rana ɗaurin aure. Ƙunar baƙin ciki wake ƙunci zai gaya mata, in ya so komai ta fanjama fanjama. Ya bari dare yayi suna mugunta duk nau'in wasannin soyayya yayi mata, ƙauna dai ta duniya ba irin wacce bai nuna mata wannan rana, har sai da ya tabbatar ta gamsu sosai sannan ya daɗa janta jikin shi. Zee Zee baby, ina faɗa magana. Ta ɗan lumshe ido yayin da ta ɗan narkewa a jikin. Ina sauraron ka, my dear. Kama kunnenta yana yi mata raɗa, zan miki kishiya. Ta ɗan doka masa tana dariya, kaga bana son ba fa tsokanar ki nake ba, gaskiya na faɗa miki. Dan Allah dear, ka daina irin wannan zolayar, zan ka faɗa min da nan gaba, ka san bana son wasan kishiya. Yayi murmushi yayin da ya zare ƙafafunsa ya zuba ƙasa ya zauna a bakin gado, ya bar ta a kwance ya nutsu sosai don ta gamsar da maganar. Yana a tura duk wata maganar wasa, wallahi da gaske na aure nake son, saboda a yanzu ina da yarinya, ajiye mace fiye da ɗaya a cikin gidana. A razana tayi zumbur ta miƙe, aure, aure fa kace, ko ka san abin da kake faɗa? Ƙwarai na sani abin da nake faɗa, aure nace zan daɗa. Tayi shiru tana tunanin, can kuma ta nufa, amma kuwa in kayi aure ba kayi min adalci ba. Cikin mamaki ya ce, saboda me kika ce haka? Amma ai sai da zaka aure ni baka taɓa gaya min zaka yi min kishiya ba. Yayi dariya, Zainab kenan. To wancan lokacin bani da ra'ayin aure mata biyu, amma a yanzu ina sha'awar ƙara aure, kuma kowanne namiji ba zai tunanin ƙara matar da zai aura ya ce mata ina da auren ki zan miki kishiya ba, sai dai idan yayi aure a hankali gaba in ya samu wata matar da yake so sannan ne sun daɗe aure zai ɗaure zuciya. Idan haka nima kamar sauran maza, sai a yanzu da na samu wacce take so shine son aure nake mata biyu ya ɗarsu a zuciyata. Ta doka masa harara, haka zaka ce mata tunda yanzu haka sona wata kake sona? Ai wallahi da na san akwai randa zaka yi min irin wannan wulaƙancin da tun farko bazan aure ka ba. Ya katse ta, ai kishiya ba shine wulaƙanci ba, ni ko kaɗan bani da niyyar wulaƙanta ki. Idan kina zaton ba son ki to ki babbar kuskure, don ni har gobe ina son ki, ke ce mace ta farko da na fara so a rayuwata. Kuma sanin kanki soyayya ce ta tsakani, zan zauna da ke son ne yake riƙe da auren mu, shiyasa komai kika yi min nake jurewa. Don haka bana son ki, babu yadda za a yi na cinye wasu abubuwan da kike aikata min. Ta ɗan share hawaye, amma dai in banda ya ce, ai bai kamata muna zaman rana tsaka na ce min za ka yi sabon aure ba, don haka sai dai ka sake ni, don ban ga dalilin da zan zauna da kishiya ba. In ka so na kawai ka sake ni, ni gaba na wani yaƙi ka ini wani ya so ka da kwana son ka, ni bazan zauna ina shirya ɗan namiji ba ka maida ni mai wata sakarya kenan, shi yasa zaka yi min kishiya. To wallahi bari ka in gaya maka, duk matar da ka akwai wa kishiya mijinta ba son ta yake ba. Nan da nan ya sake katse ta, dakata Zainab, duk zancen bani haka ba ne. Sani wani abu guda shine fa aure muƙaddari daga Allah, in lokaci yayi sai ba maƙota ni jahilci akan zancen aure. Na fi son mu zauna mu fahimci juna, ki bani haɗin kai mu dunƙule mu zauna tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Bana son mu zauna kullum ɓata rai tana shiga tsakanin mu, fa mu ba yara ba ne. Lokaci yayi da ya kamata mu san abin da muke yi. In kina yin abubuwa ya dace ki natsu, tun wata rana tashin shigowa ke ba san wata kishiya ana ƙaruwa ba ita ba, musamman in mace tana abubuwan rashin kyauta ga namiji. Idan aka yi mata kishiya takan nutsu ta gane kuskuren da tayi a baya domin ta gyara a gaba. Kin ga kuwa ba komai ta ci riba da kishiya, tunda sai dai hira wani yakan ƙaru. Tayi shiru bata tanka masa ba, ta cigaba da kukanta. Ganin haka sai yayi zaton ko ta sauko ne don tausayinta ya kama. A nan ya samu damar rarrashin, duk da shima yana yi yana fargabar lokacin da zata nemi sanin yarinyar da zai aura. Ya ɗan matsa dab da ita ya ƙasƙantar da murya cikin maraicewa, haba Zainab, ki daina kuka haka nan, kin san bana son ganin kukanki. Don Allah ki kwantar da hankalinki, bani haɗin kai a bisa auren da zan yi. Wallahi ko kaɗan bani da nufin tozarta ki, ban nemi wani aure don in wulaƙanta ki ba. Kin riga kin san halina, fitina.
Halina fitina ce, bana son in kika bi ni a sannu kika kwantar da hankalinki zaki ji daɗin zama. Babu abin da bazan miki ba, duk abin da kike so zan saka sa miki, zan miki sababbin kayan ɗaki, sarƙoƙi ma gaba ɗaya zan canza miki, lefe ko duk ke za a haɗo muku naki da amarya. Ya ɗan saurara yana duban ta ko zata ce. Ta dube cikin haushi, "Dakata malam, kar ka cika ni da wani daɗin baki, bana son ƙaryar kayan ka, duk banza ka riƙe abinka, ba'a son wato kana shirya kwanci zani a kasuwa ne kazo gida ka ɗaura mini, ai ni ba kasuwa kazo gida ka ɗaura min, ai ba ƴar matsiyata bace bare ka yaudare ni da wani siye-siyen kaya na iska. Idan kana taƙama da wasu ƴan kuɗin ka da ba su taka kara sun karya ba shine zaka yi min kishiya. Wato ni duk soyayyar da na nuna maka tsawon shekaru ta tashi a banza, ta zama alakora, a yanzu wata kake barini bani." Ya daɗa kwantar da murya, "Zainab, kiyi haƙuri, duk abin da bana haka ba ne, domin kinyi tunani a tsakaninmu ba haka son da kike ce ki nuna min a nima ina son ki samu ba tashi hanza ba, tunda nima har yau soyayyar ki tana nan daram a zuciyata. Don haka bana son ki dinga tada hankalinki akan aure na, tunda in amaryar nan ta zo ba akan ki zata zauna ba, kowa da halinsa zai zauna. Na san ba zai wulaƙanta ki saboda bazan aura ba saboda sha'awar zama da mata biyu, kuma damar ra'ayin sunnar Manzon Allah sallallahu in akwai ikon yin haka matsayin da za mu iya koda huɗu ne haɗe zan kasance adalci in dai dalilin zai ki haramta ba. Na san ko mata nawa zan aura ba zan danne miki haƙƙin ki ba, kuma muddin kika kama kanki kika riƙe darajar ki uwar gida, na san yara ba za ta raina ki ba, za ta bi ki sau da ƙafa tunda tana da tarbiyya." To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel masoya, sai kun ji mu. Muna tare da ku a koda yaushe. Muna godiya da saƙonnin ku, jinjina a gare ku.